Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gaskiya ne kalaman da Firaministan Birtaniya ya yi cewa Najeriya na ɗaya daga cikin gwanayen cin hanci a duniya, amma ya ce 'yan Najeriya za su gani a ƙasa.
Kuɗin da aka ansa nawa ne, waɗanda aka ansa wurin su za a kai su wurin hukunta su, yaushe za a kai su? Yanzu abin da mutanen Najeriya suke jira kenan, kuma abin da za mu yi ƙoƙari mu yi kenan.
Za mu kuma ga yadda matsalar zaizayar ƙasa da igiyar ruwa ke haddasawa ke yin barazana ga rayuwar mazauna wani yanki da ke gabar teku a Ghana. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce babu ƙage a kalaman Firaministan Birtaniya David Cameron, wanda ya ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe gwanayen cin hanci a duniya. A jiya ne dai aka saki hoton bidiyon da ya nuna Mr. Cameron ɗin a gaban sarauniyar Ingila yana furta kalaman, lamarin da ya janyo martani daga ɓangarori da dama. Sai dai a wata hira da Ahmad Abba Abdullahi, shugaba Buhari ya yi hannun riga da wani mai magana da yawunsa, wanda a jiya ya shaida BBC cewa sun ji mamakin kalaman na David Cameron. Shugaba Buhari ya ce ya yarda da abin da Mr. Cameron ɗin ya faɗa.
Eh, gaskiya ya faɗi. Yanzu akwai ɗan Najeriya wanda yake zanne a Najeriya zai ce bai san akwai cin hanci da rashawa ba? In ba haka ba, kuɗin da muke cewa mun samu, waɗanda za mu kama waɗanda suke da waɗannan kuɗi, saboda ba su iya faɗin daga ina suka samu kuɗin, cewa ƙarya muke yi.
To, mai girma shugaban ƙasa, ka yi magana kuɗin da aka kama, ko zuwa yanzu za a yi wa jama'a bayani game da ko nawa aka kwato zuwa yanzu?
Ina ne in yi bayani ran 29 ga wata, wato a ranar da muka cika shekara ɗaya cif da zaɓenmu. Za mu tsara mu faɗi abin da muka samu da inda suke da kuma taimakon da muke nema na ƙasashen waje inda aka kai yawancin kuɗin.
To, na san wannan ƙasa ta Birtaniya na cikin ƙasashen da kake cewa kuna neman taimakon su, ban sani ba ko kun tattauna haka tare da shi firaministan wannan ƙasa.
Eh, tun ma kafin mu fara maganar, kasan sun taimaka mana. Akwai gwamnan na wata jiha cikin jihohin kudu da suka fafare shi a nan, kasan sai da ya shigar mata ya fita daga ƙasar, ya bar kuɗin da ina so gidajen da yake da su. To kaga tun kafin ma mu zo, su Ingila dama waɗanda suka kama da kuɗi masu yawa suna kama su, su bincike su, su kuma kai su gaban shari'a. Ita kanta ministan mai ta gwamnatin da ta shuɗe, ai tana hannunsu wajen shari'ar gidajen da ake zaton nata ne a nan da kuɗi da ke waɗansu bankuna. Saboda haka su dama can Ingila suna da wannan aƙida, suna da wannan riƙon amana na cewa idan wani ya je ya ɗauko kuɗaɗe daga ƙasar shi ba a kan ƙa'ida ba ya kawo, to za su tambaye shi daga ina ya samo kuɗin, tunda kuɗin aikin da yake yi da sauransu ba zai iya tara waɗannan kuɗi ba.
Yanzu haka kenan za a nemi su mai da a mai da waɗannan kuɗaɗe, kuma su waɗanda aka samu da laifi a hukunta su.
Sosai, abin da za a yi kenan. Idan aka yi haka, to kaga mutanen Najeriya za su sama mana sauƙi. Yanzu suna cewa na abin da ake faɗi da Hausa, wai kare aka ce ana biki a gidansa ya ce a gani a ƙasa. Magana ta isa haka nan, suna so su fara su ga kuɗin da aka ansa nawa ne, waɗanda aka ansa wurinsu za a kai su wurin hukunta su, yaushe za a kai su. Yanzu abin da mutanen Najeriya suke jira kenan, kuma abin da za mu yi ƙoƙari mu yi kenan.
To, za ku iya samun cikakke hirar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Iraki sun ce mutane akalla 93 ne aka kashe a wasu hare-hare uku da aka kai a lokuta daban-daban a Bagadaza, babban birnin ƙasar. An kai hari mafi muni ne a wata kasuwa da ke yankin da 'yan Shi'a suka fi rinjaye na Sadr City, inda aka hallaka mutane 64.
Mayakan ƙungiyar IS dai sun ce su ne suka kai har-haren. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce fursunoni akalla 149 ne suka rasu a bana saboda mummunan yanayi da kuma cunkoso a barikin Giwa da ke Maiduguri na jihar Borno, Najeriya. Wasu hotuna da aka ɗauka ta tauraron ɗan Adam sun nuna wasu kabura da ba a jima da haƙawa ba. Amnesty ta ce 11 daga cikin mamatan ƙananan yara ne. Rahotanni daga Uganda sun ce an kama madugun 'yan adawan ƙasar Kizza Besigye a birnin Kampala. An tsare shi ne bayan ya jagoranci wani maci a tsakiyar birnin, duk da hukuncin da wata kotu ta yanke na haramta duk wata zanga-zanga daga 'yan adawa. An da yi wa Dr. Besigye ɗaurin talala bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan Fabrairu wanda shugaba Yoweri Museveni ya lashe. Majalisar Dattawan Brazil tana tafka muhawara akan ko ya kamata shugaba Dilma Rousseff ta fuskanci shari'ar tsige ta ko kuma a'a. Idan masu goyon bayan a tsige ta ɗin suka fi rinjaye, to nan take za a dakatar da ita. Kotun kolin ƙasar dai ta yi watsi da wani yunkurin ƙarshe da shugabar ta yi na hana a ƙaddamar da shirin na tsige ta. To zaizayar ƙasa a sanadiyar tasirin igiyar ruwa na yin mummunar illa a kan ƙauyuka da dama a gaɓar tekun yammacin Afirka, abinda ke yin barazana ga rayuwar mazauna yankunan. A 'yan makonnin nan, gidaje da dama ne suka lalace a gaɓar teku a yankin Volta na Ghana a sakamakon matsalar ta zaizayar ƙasa. Ga dai rahoton Jime Saleh.
Illar sauyin yanayi kenan a zahiri. Fubeme ƙaramin ƙauye ne da ke tsakanin kogi da kuma teku a yankin Volta na ƙasar Ghana. Galibin mutanen ƙauyen dai masunta ne, kuma wasu lokutan sukan yi wa masu yawon buɗe ido jagora. Amma yanzu teku na ƙoƙarin mamaye musu ƙauye saboda cin iyakar da ruwa ke yi wa matsugunansu. Karatun yaransu ya tsaya saboda igiyar ruwa ta lalata makarantunsu. Kuma yawancin mutanen Fubeme sun yi asarar kusan duk abin da suka mallaka.
We don't know where to go and we are suffering.
Ba mu san inda za mu sa kanmu ba, muna cikin wahala. Ko abincin da za mu ci ba mu da shi, ruwan ya tafi da komai. Dubi tekun kuma ka dubi tafkin, ina za mu sa kanmu?
Babu wani taimakon da ƙauyen ke samu yayin da yake fuskantar fushin tekun. Masana sauyin yanayi sun ce wannan babbar matsala ce da ke fuskantar ƙasashen yammacin Afirka da ke makwabtaka da teku.
It is a big, big
Wannan matsala ce babba. Duk kiyasi da kuma bincike da aka yi na nuni da cewa abin zai karu a shekaru masu zuwa.
In dai ba wani mataki kwakwara aka ɗauka ba, teku za ta iya shafe Fubeme da ma wasu ƙauyukan da ke bakin ruwa daga doron ƙasa baki ɗaya.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa uku a ci gaba da gasar Premier ta nan Ingila. Norwich, wadda ke fuskantar haɗarin komawa rukunin Championship, na fafatawa a gida da Watford. A halin yanzu dai Norwich in na da ci 4, Watford kuma na da ci 2. Sunderland kuma na fatan hayewa idan ta doke Everton. Tuni Sunderland ɗin ta ci ƙwallaye uku, Everton kuma na nema. Wasan ƙarshe kuma shine wanda ake yi tsakanin Liverpool da Chelsea. Tuni dai Chelsea ta ci ƙwallo guda, Liverpool kuma tana nema. FIFA ta dakatar da wakilcin hukumar wasan ƙwallon ƙafar jamhuriyar Benin bayan hukuncin da wata kotu ta a ƙasar ta yanke ya hana a gudanar da zaɓen shugabannin hukumar. Hakan yana nufin Benin ɗin ba za ta iya buga wasanta da Equatorial Guinea a watan Yuni ba a shirin shiga gasar cin kofin Afirka ta baɗi. A wasan tennis kuma, Andy Murray mai matsayi na uku a duniya ya yi nasarar kaiwa zagaye na uku a gasar Italian Open bayan ya doke Mikhail Kukushkin ɗan Kazakhstan da ci 6-3 da kuma 6-3. Yanzu dai Murray ɗin zai fafata ne da ko dai Roberto Bautista ko kuma Jeremy Chardy. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jori Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.